Bismillahirrahmanirrahim. Biyar babi na 57. Shi da wata rana ma sai ya shigo ƙasar zai kwashi matan ya kai su gidan cin abinci ma? Mamaki sai ya kama ni. Muna kicin ina firar dankalin Turawa. Luba na zuba ma kaza nono da kayan ƙamshi, tana bani labarin abubuwan da ya kamata a ce na sani da kuma yin taka tsantsan sosai. Ni dai mamaki duk ya bi ya ishe ni. Faten dankalin Turawa da niƙaƙƙen naman saniya na yi, sai na shinkafa kaza. Na yi mishi zoɓo mai kyau ya ji abarba da inabi busasshe. Sai bayan la'asar muka kammala aikin nan. Na shiga wanka na bar biyu tare da Luba a falo suna turara falon da turaren wuta. Sai da na yi sallar la'asar kafin na soma shafe-shafen mai da turarukan ƙamshi da humrori har da humrar matan aure. Sai da na gama mulke jikina da humrar matan auren nan na tuna an yi gargaɗi akan sai in zaka turaka ne zaka shafa, ba a so kowa ya ji ƙamshin face mijinki, ko kishiyarki ba a so ki shafa ranar kwananta gudun kar ka shiga haƙƙinta. Don wannan humra wani key ne na buɗe sha'awar ɗa namiji, hanya ce ta sa wa miji ya zame matar shi ɗaye manna, tana da tasiri sosai. Ina cikin raba ɗayan biyu kawai na jiyo muryar Usman yana wasa da biyu. Gabana ne ya yanke ya faɗi, duk sai na dibibice. Sake kayan zan yi ko in fita a haka kawai? Luba ce na ji tana kirana da ƙarfi, babu shiri na fito ko mayafi babu. Da matar shi muka soma haɗa idanu, tana tsaye shi kuma yana zaune, 'yan biyu na cinyar shi suna zillo. Kallon sama da ƙasa ta yi min irin kallon tsantsar wulaƙancin nan, don a zahiri kyakkyawa ce. Baƙa mai dogon hanci da daradaran idanu. Idanuna na mayar kan mijinmu, shi ma ni yake kallo amma kallon burgewa. A hankali na tattako da fara'ata na wuce ta ina karkaɗa abin duniya da ni shi kaɗai ne kyawuna wanda na yi imanin ya girgiza ta, ga ƙamshin humrata da ya sumar da ita. Sai na je dab da shi sai na juya mishi bayan nawa, ita na fuskance ta da dariyata. Antina, bari in soma da ke, barkanku da dawowa, da fatan kun dawo lafiya. Na ƙarashe ina dariya. A zuciyata kuma duk fa na raina kaina dan har na soma kokwanto akan Usman. Lafiya lau amarya, ya baƙunta? Ta faɗa da salon cinye kishi. Kallon Usman ta yi ta ce, gaskiya ka iya zaɓe, wannan karan Lutiya ka ji sha'awa kenan. Na ga tana da ƙiba masha Allah. Ni na san magana ta caka min, shi ko gogon naka sai ya saki murmushi yana wani jin daɗi. Sai na dawowa ango mijin amarya, ya hanya? Ai kafin ya yi magana sai ta kwashe da uban dariya har da rufe idanu. Shi kuma ya yi lub a kujera sai shakar ƙamshi na yake, idanun shi har sun sauya kala. Lafiya honey, me ya faru? Ya tambaye ta murya ƙasa-ƙasa. A'a, ba da ku ba ne, a waya ne aka turo wani abun dariya shine ya bani nishaɗi. Ni kam ina buƙatar watsa ruwa. Murmusawa na yi na bi ta da idanu, ita ma ni take kallo. Zama na yi abuna ina jiran abin da zai ce. To ko in kai ki gida ne ni sai in dawo? Tun a airport na ce in kai ki gida kin ƙi. Gimbiya, kai ta masaukin ki ta watsa ruwa. Ina Luba? Ta je mota ta ɗauko miki akwatin ki. Ni dai ina zaune ina kallon su ƙar. A'a, ta bar shi kawai sai ka taho, dama na zaci Alhaji Baba na gida ne mu gaisa. Tana gama faɗin haka ta yi ficewarta. Asma'u, Asma'u, ko juya ba ta yi ba. Kallo na na dawo da shi gare shi. Ni yake kallo har da ƙanƙance idanu. Ya yi wani kyau na musamman. Ya aka yi Gimbiya, duk kin kashe min jikina da ƙamshinki sai wani kasala ke sauko min. Kin yi kyau fiye da da, da wani turare kike amfani haka mai sanyin ƙamshi haka? Murmushi na yi, ni ma na juya da kyau ina kallon shi na ce, da yaushe kenan yallaɓai? Da kafin in aure ki mana. Dariya muka yi tare, ya kama hannuna da hannun shi masu ɗumi ya riƙe. Lumshe idanu na yi, kun dai san mutumiyar taku ba daga nan ba, balle an jima ba a haɗu ba. Da ƙyar na buɗe idanuna na kalle shi, shi ma ya shige cikin kujera yana ta aikin kallo na, ga 'yan biyu sai gwarancin su suke yi. Yanzu dai mu je ka yi wanka sai ka zo ka ci abinci, na yi maka girki mai daɗi. Kamar raƙumi da akala haka ya zame min, ko wankan da ƙyar na rarrashe shi ya shiga, kun gane ai. Kafin ya fito na fita tsakar gidan ina tambayar da wace motar suka zo. Mai gadi ne yake sanar min a motar Hajiya Asma'u ta tafi gida. Ina komawa ciki na same shi a kwance a gado, daga shi sai tawul a jikin shi. Ina jakar kayan nawa, ko ba ita kika je ɗaukowa ba? A hankali yake maganar kamar bacci yake ji ko kuma wanda ake yi wa susa. Ko kuma ya kwaso gajiya ne ƙila daga wajen aiki, tunda jiya ma a asibiti ya kwana. Hajiya Asma'u ta tafi da motar da kayan ke ciki, ƙila ta manta ne, ka zo mu je ka ci abincin ko? Ta tafi min da kaya fa. Ya faɗa da mamaki. Ni kawar da zancen na yi ta hanyar taimaka mishi ya sa kayan shi. Bayan na bashi collection ɗina ta musamman ya shafa jikin shi da shi. Yana ta santin ƙamshin. Muka wuce dining na zuba mishi abincin shi, ni ma na zuba nawa. Ya baƙunta dai, da fatan family na sun karɓe ki hannu bibbiyu ko? Sai na haɗiye abincin bakina sannan na ce, sun karɓe ni fiye da tunanina ma. Gaskiya akwai su da karamci. Murmushi yayi yana kallo na. Kin ga Asma'u yau ko? Ita Suhaila ai kun haɗu a sha'anin biki ko? A'a, za dai mu haɗu gobe insha Allah. Cokali ya ajiye yana tauna abinci yana kallo na. So yake ya gama tauna abincin nasa ya jefo min tambaya. Ai kuwa ilai.
Bata zo buɗar kai ba ne ko yaya? Kina nufin bata zo gidan nan ba? Gaskiya ko ta zo ba mu haɗu ba, babu mamaki abubuwa ne suka yi mata yawa. Dariya kawai ya yi tare da kurɓan zoɓo ya girgiza kai. Wace ƙasa kika taɓa fita shine ko labari baki bani ba har sai da kuka je ofishin yin fasfot tukunna? Ko umara kika je ne um? Ya tambaya yana dariyar zolaya. Cikina ne ya karta min sai da na ɗan riƙe shi kaɗan kafin na ce umara na taɓa yi, na mance ne ban sanar maka ba. Ok to na ji kin ce gobe Suhaila za ta ganki, ba yau kike son tarewa da angon naki ba ne? Ko baki shirya ba ne? Ya kafe ni da idanun take na ƙware, sai da na daɗe ina tari kafin ya faɗa min, sannu ki yi a hankali. Sai na dawo cikin hayyacina sannan na ce, sai su Alhaji Baba sun dawo gobe tukunna za mu tafi. Dariya ya har da tafi. Au, so kike yau in kwana a gidan nan kenan ko mu yi abin kunya? Da dariya na ce, a kan me, ga matarka can tana jiran ka. Hararar soyayya ya min, a haka dai muka ci abincinmu muna hira har aka yi sallar magariba. To zan je masallaci, daga can zan wuce can gida in dubo antinki da yara. Zan dawo mu kwana a nan ɗin tunda dai haka kike so mu yi abin kunya. Kafin ma in yi magana ya fice. Da sauri na shiga ɗaki na tura mishi text akan ya zauna tare da su. Ni ma zan yi zamana a nan har zuwa ranar da za mu juya tunda ya ce kwana 3 zai yi ni na bar ma Hajiya Suhailat kwana. Ina turawa na datse wayata na tada kabbarar sallah. Yana idar da sallah ya ɗauki motar Hajiya ya nufi gidan shi da ke Abuja Quarters. Gidan sama ne babban gaske. Motar shi na shiga harabar gidan yaran shi suka fito a guje zuwa tarbar shi. Da dariya ya tarbe su yana shafa kawunan su tare da tambayar lafiyar su. Gaba yayi suna biye da shi a baya har zuwa falon ƙasa wanda a nan matattakalar hawa benen take. A gefe da gefe kowacce mace matattakalar hawa samanta daban. Shi mai gidan ɓarayin shi na cikin babban falon. A gefen nashi ƙofar shiga ɓarayin Iyabo yake wanda kafin zuwanta 'yan uwan Hajiya Suhailat ne maza a ciki suna karatu a garin. Yanzu sun koma BQ da zama. Wannan ma ya sake dafa Hajiya Suhailat sosai. A babban falo ya tarar da Mus'ab ƙanin shi yana zaune yana kallon labarai. Dama mayen labarai ne. Sannu da shigowa ya Usman, na ganka kai kaɗai, ina amaryar tamu mu da muke ta dakon zuwanta? Zama Usman ya yi kusa da ɗan uwan shi, yara kuma suka wuce sama wajen iyayensu. Ka sassauta muryarka kar Suhailat ta hana ka kallo a falon nan, ni dai na faɗa maka. Dariya Mus'ab yayi ya ce, ta kuwa ɗauka da zafi ita ma fa, bayan an kawo amarya, ka san matar Usman ƙaramin shegen surutu ne da ita ta zo gidan nan tana ta labarin amaryar. A taƙaice ma ƙannenta sun tattara kayansu sun bar gidan. Ƙanwarta Naja dai ta zo tun ranar bikin. Mu kanmu fushi take yi da mu fa. Anty Ma'u ma ko gaisuwa ta da ta shigo muka haɗu a wajen ajiye mota bata amsa ba sai tsaki da harara, dama ka san ta bata da daɗi. Shiru Usman ya yana nazari ran shi ya ɓaci matuƙar ɓaci. Menene laifi dan ya ga mace ya aure ta kamar yadda su ma ya aure su? Ya ga dukansu sun ɗauki auren da zafin da bai yi zato ba ma. Ita kanta Asma'un ya daddanna abubuwan da ta yi mishi a Indiya da dama, gashi cikinsu babu wacce ta sako da zumman tarbar shi ma. Gwadabe. Da sauri ya juyo sai ya ga ashe Bara'u ne a bayan shi. Bai ga Bara'u a cikin daɗi ba, kamar yadda shi ma ba a cikin daɗin yake ba. Juna suka zuba ma idanu cikinsu kowanne yana son jin damuwar ɗan uwan shi. Gwadabe, ya dai na ganka tsaye kana sharar hawaye? Ai gode ma Allah ya kamata ka yi, kai da ganin su Babala ka san sun yi nadamar abubuwa. Komai fa ya lalace, kai Laila har zane ya Hambali take yi, dukiyar ma da ya tara ta kusan ƙarewa tas in faɗa maka. Ajiyar zuciya Gwadabe ya sauke tare da kallon Bara'u da kyau ya ce, wani al'amari mara daɗi na shirin tunkaro ni, da ganin fuskarka ka ji labari mummuna Bara'u, me ke faruwa? Murmushi Bara'u ya yi kawai ya ja hannun Gwadabe har zuwa ƙofar gidan shi suka zauna a kututture tare da fuskantar juna. Na zaunar da kai ne don gudun kar in yi maka bayani daga tsaye a samu matsala babba. Amma mu musulmai ne dole mu yarda da ƙaddara duk muninta da laifinta. Asali ma rayuwar gabaki ɗayanta jarabawa ne, ranar lahira kuma ranar karɓar sakamako ne. Gwadabe, Iyabo ashe ɓata ta yi, an neme ta sama ko ƙasa an rasa. Wallahi Gwadabe da ƙyar na kawo kaina ta kai da na ji mummunan labarin nan. Gwadabe bai gama ji ba numfashin shi ya ɗauke. Bara'u sai ganin Gwadabe ya yi lu ya faɗi ƙasa wanwar. A guje ya shiga cikin gida, Sakina na bakin bambu tana ɗiban ruwa. Bara'u ya warce moɗar cike da ruwa ya danna da gudu.
Sakina ta biyo shi a guje don ganin me ke faruwa. Gwadabe ta gani shinshir a ƙasa Bara'u na shafa mishi ruwa a maɗigar shi. Da sauri ta fito babu ko mayafi. Subhanallah, me ke faruwa Bara'u?
Ajiyar zuciya Gwadabe ya sauke ya buɗe idanun shi yana kallon Bara'u da Sakina da suka tusa shi a gaba. Hawaye ke bin kumatun shi ƙaƙas kamar ƙaramin yaro mai shan mama. Alhamdulillah, taso mu shiga gida ka ga mutane har sun soma ɗan taruwa, ka san ƙauye da gulma. Gwadabe babu kalma zungui-zungui ya bi Bara'u da Sakina zuwa cikin gida a jikin garu ya jingina. Bara'u, ka ce fa Iyabo
Ta ɓata sai ka ce wani ƙwallo, ɗan mutum a ce ya ɓata, yaushe kuma a ina ka ji? A mugun ruɗe Gwadabe yake magana yana jijjiga Bara'u. Sakina kuma ta saki salati da tattafa hannaye tare da riƙe haɓa. Ban gane Iyabo ta ɓata ba Bara'u, ka yi mana bayani. Kai Gwadabe ya dafe tare da ɗaga kai sama, hawaye sai sharara suke ta gefe da gefen fuskar shi. Ya Allah Bara'u, zuciya ta fashewa za ta yi. Bara'u, ka kai ni asibiti, zan mutu. Tashin hankali gaga gaga Bara'u da Sakina suka yi asibitin ta kai da Gwadabe. Abu kamar wasa ba sai ƙaramar magana ke son zama babba ba. Kafin wayewar gari Gwadabe ya fice a hayyacin shi. A kusan tsaye Bara'u ya kwana a kan shi. Sai da safe gidan su Shafa suka samu labarin halin da Gwadabe yake ciki. A fujajen Shafa ta ƙaraso asibitin ta zo ta samu Gwadabe. Ya samu bacci, Bara'u na zaune a gefen gadon ya zuba tagumi. Ya Bara'u, wai me ke damun shi ne haka? Na ga lafiyar shi lau muka rabu da shi ya sauke ni a gida. Majiyar zuciya Bara'u yayi ya dubi Shafa ya ce, wallahi Shafa, Iyabo ce ta ɓata, aka neme ta aka rasa, ta ma jima da ɓata. Yau na shiga Kano kwatsam na haɗu da ƙaninta, shine yake sanar min halin da ake ciki. Ana ta cigiyarta a gidan rediyo. Salati Shafa ta yi ta yi shiru ta ce, Allah sarki, duk inda take Allah ya sa tana hannu mai kyau. O baiwar Allah kenan, ko menene silar ɓatan rai oho. Ana dai zargin wai kishiyarta ce ta yi mata kurciya ta bazama abin damuwar da goyo a bayanta, ga mijin nasu baya nan bai ma san me ake ciki ba. Ashe Gwadabe ya farka sai ji suka yi ya ce, Allah zai saka mata ko ma waye ya yi silar ɓatanta. Na kaɗu ne ainun da wannan labarin. Bara'u ya yi saurin duban Gwadabe ya ce, Gwadabe ka yi haƙuri mu bar maganar zuwa ka samu lafiya. Likita ya ce mun kar a yi wata magana da za ta ɓata maka rai, ka yi haƙuri ka yi shiru ga Shafa, ni bari in kira likita ya zo. Yana gama faɗar haka ya miƙe ya fita. Shafa ta dawo bakin gadon ta zauna suna fuskantar juna. Haba baban Abba, in banda abinka ai addu'a ya kamata ka dage mata da shi domin babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Ita kuma addu'a ba ta faɗuwa ƙasa. Hakika na tausaya ma Anti Iyabo sosai, na kuma tausaya ma danginta don ɓata rai uku ba fa wasa ba ne. Abin da za mu yi shine tunda ya Bara'u ya san ƙauyen da take sai mu ɗunguma mu je a yi musu jaje, ko babu komai ai ta haifa maka yara har uku kuma su ne kan gidan tunda su ne manya. Shafa ta dinga kwantar ma da Gwadabe hankalin shi har sai da Bara'u da likita suka shigo ta yi shiru. Yanzu me ke maka ciwo Gwadabe? Yaya kake jin jikin? Likita ya jefo mishi tambayar. Ina jin jiri sosai daga kwancen da nake, sai matsanancin ciwon kai ga faɗuwar gaba. Asha sannu, Allah ya sauwaƙe. Dan Allah duk abin da ke zuciyarka ka daure ka cire ko don ƙoshin lafiyarka, jininka ne ya hau sosai, a taƙaice ka kamu da ciwon hawan jini na farat ɗaya. A sakamakon jin mummunan labari. Za mu ɗan riƙe ka mu kula da kai tukunna sannan za mu ɗaura ka bisa magunguna. Ko kuma da kuke tare da shi ku kula wajen tausar shi da rarrashin shi. Likitan da ya ɗan yi gwaje-gwajen shi ya ce a samu abinci a ba Gwadabe ya ci sai ya sha magani. Aiko likita na fita Sakina ta shigo kici-kici da kayan abinci. Shafa ce ta zuba mishi koko da lafiyayyen ƙosai. Bara'u ya taimaka mishi ya jingina da gadon. Na aka shiga ta taburza da shi. Shi yana ya ƙoshi su suna ya daure ko babu yawa ya ci. Ƙosai biyu da kokon rabin kofi ya sha, sai maganin shi da ya sha. Bai jima ba bacci ya sude shi. Wallahi jiya ban rintsa ba, Bara'u ai ya kamata mu je mu can ƙauyen da abin ya faru ko? Cewar Sakina. Shafa ta ce, ni ma na ce mishi mu je a yi musu jaje, sannan a jiyo ko akwai wani labari. Yanzu dai da zaran ya samu lafiya ai sai mu rankaya mu je tunda kai ka san garin. Kamar dai wasa sai da Gwadabe ya kwana 3 a asibitin kafin aka bashi sallama. Mitin ɗin da ba a samu halarta ba kenan. A ranar da za a sallame shi ciyaman da kansila Zuƙi suka zo dubiya. Shigowarsu kenan Ɗa'u da ya Halima ma sun shigo duba Gwadaben, kuma Babale ce ta ji labarin a gari shine ta wakilta su su je su dubo shi. Mamaki ne ya kashe su ganin yadda ciyaman da kanshi shi ya biya kuɗin sallama. Sun dai san Zulƙi abokin ƙuruciyar Gwadabe ne, amma ba su san me alaƙar Gwadabe da ciyaman ba. Ba su samu ganawa da Gwadaben ba don ba su samu kallon arziki ba, ya dai amsa musu gaisuwarsu, baya ga haka bai ce komai ba. Da shirin yayi yawa ne sai Halima ta ce, Ɗa'u mu je gida haka nan, Gwadabe Allah ya ƙara sauƙi. Amin, ku gaisa da gidan. Jiki a mace suka fita. Kuɗi ya zaro ya ba Shafa ya ce ta kai musu. Ta fita ta samu ya Halima na share hawaye. Yaya wai gashi baban Abba ya ce in baku. Da sauri har da rige-rige wajen karɓan kuɗin. Da'u ne ya yi nasarar warce kuɗin. Kwana 3 cif ba su ɗaura tukunya ba, sai dai abin da aka dafa a gidan aka ba su. Shafa ki ce mishi mun gode, mai sunan 'yar tamu ne? Murmusawa Shafa ta yi ta ce sunanta Iyabo. Tare suka sake maimaita sunan Iyabo, sai suka shiga karkaɗa kai kawai. A wajen dai Shafa ta koma ta bar su. To ana sallamar Gwadabe suka rankaya gidan Bara'u. Gwadabe ya mugun matsananta ma kanshi sosai. Gwadabe abinka ya soma zama fa iskanci. Shin ka mance wai Iyabo da mijinta ne? Ka fa sawwaƙa ma kanka. Ka daure ka ci abincin ka ga ka yi ma ciyama alƙawarin za ka je ku tattauna zuwa bayan isha a gidan shi. Yanzu dai ga abincin nan ka daure ka ci sai mu tafi. Ganin ran Bara'u ya ɓaci da yawa ne ya sa Gwadabe ya saurin jawo abincin gaban shi ya soma ci.
Yauwa tsuntsun suya ko kai fa, amma na ga jikin naka babu ƙarfi, za mu iya tafiya mai nisa gobe kuwa? Garin fa da nisa. Ko dai mu bari ka warware da kyau. A'a Bara'u, jikin fa babu laifi, jirin ma ai ka ga da sauƙi. Ya faɗa da sauri tare da ƙara ƙwarara kanshi. A wala suka yi suka fice masallaci sallar magariba. Ai kuwa ga Gwadabe a sahu ga Da'u gabansa kuwa Sukairaju ne. Shi bai ga shigowar Gwadabe ba har sai da aka idar da sallah. Juyowar da zai yi caraf idanunsu ya sarƙe da na juna. Sukairaju ya yi tsamo-tsamo sai kallon Gwadabe yake yi. Ƙaunar 'yan uwantaka na ratsa shi. Haƙiƙa suna jin matsananciyar kunyar Gwadabe domin sun san abin da suka yi mishi babu daɗi. Sun sa shi a cikin tsaka mai wuyar fita. Amma da ke Allah Alhakim ne, yau jibi Gwadabe cikin rigar mutunci, su kuwa babu sana'a babu dukiya, yanzu ne suka somo daga farko, a yayin da shi kuma Gwadabe likafar shi ta ci gaba. Sum-sum Sukairaju ya fice daga masallacin ba tare da ya kula Gwadaben ba, shi ma da idanu kaɗai ya bi shi har ya fice yana mamakin ramar shi. Da'u dai da zai fita sai da ya sake gaishe da Gwadabe da jiki tare da yin godiyar kuɗin da Shafa ta kawo musu ɗazu kafin ya fita. Zulƙi ne ya matso kusa da su suka yi ta hirarsu a ƙoƙarinsu na kwarara ma Gwadabe tunanin shi. Suna sallacewa suka nufi gidan ciyaman don tattaunawa. Taron da ya haɗa da masu jiran kujerar kansilolin ragowar gundumomin kamar dai Gwadabe suka ga junansu aka gaggaisa nan taro ya soma. To, mu dai fatanmu shine kamar yadda gwamna ya ce mu zaɓo waɗanda suka cancanta, a namu tunanin mun zaɓo ku, ya kuma rage naku ku yi abin da har abada tarihi ba zai manta da ku ba. Ku sani wata amana ce ta talakawa za ta dawo hannunku. In kuka hau kujerar mulkin nan ku ji tsoron Allah, ku yi tsayuwar daka don ganin kun wakilci Takai wakilci mai kyau. Ciyaman ya jima sosai yana bayani kafin ɗaya bayan ɗaya 'yan takarar gundumomin suka soma nasu jawabin dalla-dalla. Taron bai watse ba sai da suka yi liyafar cin abinci tukuna. Bara'u dai shi kaɗai ne ɗan rakiya, yau gashi dalili ya yi dalili, gashi ga ciyaman a zaune a inuwa ɗaya, har ma yana cin abincin gidan shi. Allah mai iko. Washe gari suka ɗauki hanyar Adamawa, amma Bara'u ya ba da shawarar Shafa ta zauna ita da Sakina su dai su tafi, don tafiyar ba ta rago ba ce. Suna ta casar hanya a hanya amma Gwadabe hankalin shi da tunanin shi ma ba sa jikin shi, ya yi zurfi sosai.
Tabalbalin. Uwani na turara ɗakinta da turarukan wuta Laure ta yo sallama ta shigo da tiren abinci niki-niki. Hajiya ga abinci in ji Hajiya Babba ta kuma ce tana gaishe ki.
Allah sarki. Ki ce mata ina amsawa zan shigo in na yi sallah mu gaisa in ga yaran. Laure ta ce za a faɗa mata insha Allah. Ta sa kai ta fita. Bayan Uwani ta bi saƙo da lungun gidanta ta turare ko'ina sai ta yi sallar magariba sannan ta nufi dining table domin cin abincinta kuma. Da Uwani ta buɗe abincin wallahi take ta raina kanta tun daga ƙamshin kama da kyan shi a ido uwa uba daɗi a baki. Tuwo ne na semobita da wata iriyar miya wanda Uwani ta rasa gane wace iriyar miya ce wannan dan ba irin miyar tuwon arewa ba ne. Ga wasu irin kifaye sama da kala bakwai a cikin miyar gunduma-gunduma. A baki dai Uwani ta gane akwai albasa sosai a miyar. Ta ji ƙamshin niƙaƙƙiyar gyaɗa ma. Ɗayar kular kuma farfesun ƙafar saniya ce ta yi mugun danƙo sosai ta dahu har ƙashin ya rabu da naman. Uwani na cin abincin nan tana girgiza kai sai da ta ƙoshi ta yi ƙas ta wanke hannu tukuna sai ta soma tunanin da sake ya zame mata dole ta sake zage damtse wajen fito da kalolin girki na ƙasashe daban-daban ba iyakar abin da take a Najeriya ba, Najeriya ma Arewa. Murmushi ta yi ta miƙe da ƙarfin gwiwa da ta tuno da nau'ikan abincin Larabawa da abubuwan shansu. Mayafi ta zara ta fice duk inda ta girma sai ƙamshin turaren turara kaya take yi, ƙamshin yana tsaya a duk inda ta ratsa. A matattakalar benen su sauka suka ci karo da Hajiya Sa'a suna haruwa ita da 'yan yaranta mata su biyu. Tun daga dai nesa da ta hango Uwani sai ta turbina rai. Ita ko Uwani da fara'a ta ce, Hajiya Sa'a barka da gida, sai na ji kamar tsayuwar motar Alhaji Sama'ila ko? Da mamaki ta dubi Uwanin dan ba a kiran sunan shi da Abba kaf yara da su matan nashi suke kiran shi har ma da masu gadin shi. Eh shine, tana faɗar haka ta yi wucewarta. Uwani ta yi murmushi tare da yin ƙwafa. Da ni kike zancen wallahi, in dai ni ce zuciyarki ma na dab da bugawa ne. Ni bana ɗaukar iskanci, Allah ma ya sani. Mata sai shegen baƙin hali, ni fa miji bai dame ni ba balle kishiya wallahi.
Tana sauka harabar gidan ta hango babbar yarinyar Hajiya Mansa mai suna Mabruka ta amshi jakar uban. Ƙannenta suna biye da ita yayin da uban ya take musu baya. Uwar gida Hajiya Mansa kuwa tana bakin barandar sashenta tana jiran isowarsu. Ta yi ado da wata jar atamfa ɗinkin doguwar rigar da ya shanye ƙibarta ya ɓoye tumbinta, ta yi kyau sosai kamar ba ita ce uwar zagada-zagadan 'yan mata da samarin ba. Murmushi ta sakar ma mijinta shi ma murmushin ya yi mata suka shige ciki. Uwa na haɗe tana kallon su cikin sha'awa. Hajiya Sa'a na daga barandar sama ita ma kallon nasu take yi. Uwa na ɗaga kai ta hango ta ita kuma sai karkaɗa kai take tana bin sashen Hajiya Mansa da kallo. Murmusawa Uwani ta yi Kawai ta nufi sashen Hajiya Babba. Da sallama ta shiga, duk suna falo a baje a ƙasa Alhaji Sama'ila yana ta ciro kayayyaki a leda.